Cewa yayi da na yi sallah raka'a biyu, sai na ce, sai ya ce Allahumma inni atawassalu bi imani bika wa bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyir rahma wa hubbi lahu an tansurani fi hadha al-amr. Shikenan, daga nan sai ka faɗi. Yace Allahumma inni atawassalu bi imani bika wa bi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nabiyyir rahma wa hubbi lahu an taqdiya li hadha al-amr ko an taqdiya li hadhihi al-haja. Ma'anan shi, ya Allah, ina tawassuli da imanin da na yi da kai da kuma manzonka sallallahu alaihi wasallam, manzon rahaman nan da ka turo mana, da kuma son da nike yi mai, ya Allah ka biya min wannan buƙatar tawa da na sa gaba. Shikenan, ya ce an gama. Da ya tashi kawai tafi, an gama. Shikenan, an gama. Malam Sani, to ya ka gani? Ba dogaro ga Allah ba ne? Sannan wani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai shiga wata damuwa, yana son wani abu ko yana tsoron wannan abun, yana son ya samu mafita, shi ma ya sallar raka'a biyu, ya ce Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jila'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Yace face Allah ya baka wannan abun, ko in damuwa ce ya canza ma ita. Ko Annabi ya ce kun ga wannan addu'a gaskiya ce, ku koye ta, ku iya ta, ku koya ma wasu. To da Allah me muke so kuma bayan nan? Mu zauna mu riƙa yin addu'a, mu dinga roƙon Allah. Duk masifa, duk bala'in mutum, kowane ne shi, ba wanda ya isa yi abin da Allah bai yi ba. Kuma in ya ce a yi, ba wanda ya isa ya hana. To me muke so? Haka an ba mu makami, an ba mu abin da za mu riƙe. To wannan shine, saboda haka dogaro ga Allah shi za mu gani nan cikin wannan abin. Sannan ƙari na huɗu yau, Malam Sani, tun da dai Malam Sani bai bacci ba, da ku muka karanta, idan ka tashi da safe ka ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ka maimaita so bakwai da safe, ka maimaita so bakwai da yamma. Aka ce Allah ya tsaya ma, Allah ya yi alkawarin duk masifin abin da kake tunanin nan, to Allah ya tsaya ma. Ko kai ba ma da gaske kake ba, aka ce ya ce shi ya yi alkawari kawai, ya tunda dai kai wannan, shi ya alkawarin ya tsaya ma kawai, ya tsaya ma kawai ka tafi. Ko kana da rauni, kana da wani abu, shi dai a matsayinsa na Allah Zul Jalal, shikenan ya tsaya ma. Nawa na faɗi yanzu, Malam Sani? Hudu huɗu. Na biyar mai wuturi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alizu biyazal jalali wal ikram. Ku nace ma wannan, ku nace. Idan kana da buƙata, kana cikin kunci, kana cikin damuwa, ka nace ma ya zal jalali wal ikram, ka nace kai ta yawan kiran shi, ka sha mamaki. Biyar ya ishe ku. Ka dogara ga Allah dalilin wannan. In kana so ka dogara ga Allah kenan, ka rubu da kowa, ka ƙyale kowa, ka koma wurin Allah. Shine gaba na biyu, ka tuna da kyautar da Allah ya ma da kuma matsayin dogaro ga Allah. In ka dogara ga Allah ka gama, ya isan ma. Shine nan fa huwa kafikum wa mani'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi Allah tabaraka wa ta'ala ya isan maku, shi kafikum ne wa mani'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komi. To in ka yadda da wannan, shikenan magana ta kare. Dan haka in kai wannan, amin, Allah ya sa mu dace mu riƙa yi. Ga shida. Malam Zani, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya ma diyarsa, ya ce ke har guda biyu ma su waɗannan. Ɗaya ya gaya mata duk ƴaƴan shi ne, saboda haka in ma ka ƙirga shi bakwai ko ka ƙirga shi da duk ɗaya ne, dan duk ƴaƴansa ya gaya ma. Wannan ɗayan diyar shi ya kira ya ce mata ko yaushe ki riƙa cewa subhanallahi wa bihamdihi wala quwwata illa billah ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Idan kika faɗi wannan da safe, kika faɗi da yamma, Allah ya isan maki, babu wani abu da zai zo ya dame ki kuma. An tare ki daga komi. A wani wurin diyarsa ya gaya ma wannan Fatima, ya gaya ma wancan. A cikin Zadul Ma'ad ya ce, diya, kina da sakaki, na koya maki addu'ar da ɗakin tsare ta, ta ishe ki rayuwarki ta duniya da ta lahira, ba ki neman komi wurin, kin gama, ba ruwanki da ki je wajen wani abun nan ba. Ya ce, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith fa aslih li sha'ani kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Yace in kika faɗi wannan, ba ruwanki da ki nemi wani a wurin wani, kai ma kuma ka yi ka sha mamaki. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu fa aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aynin. Wannan shine na ƙarshe, yau ya isa. Amma saboda na nesa wasu ce ba wannan, ya hayyu ya qayyum, ya wanda yake kai ne rayayye, wanda ya tsayu da kanshi, baka da buƙatar wani abu wurin wani, bi rahmatika astaghith, da rahamanka nike neman agaji, fa aslih li sha'ani kullahu, ka gyara man al'amarin rayuwata da addini na gaba ɗaya, gaba ɗaya ya zama na kirki mai kyau, komi lafiya lau, komi lafiya lau. Wala takilni ila nafsi, ya Allah kada ka ƙyale ni da kaina ko da dabarata, tarfata ainin, ko daidai da kiftawar ido. Kakka banni da kaina, ba zan iya komi ba. Kakka banni ko daidai da kiftawar ido, ya Allah kakka ƙyale ni. Yanzu in ka gama wannan, akwai tauhidin da ya wuce wannan tawakkali? Ka gama tawakkali, babin dai ya fito yanzu.